Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture, reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau Alhamis 5 ga watan 8 shekara ta 2021 za mu saurari shirin Shan Shak Abdul Jabbar Kabara ya zagi ma'aikin Allah, shiri na biyu, kashi na ɗaya, daga bakin barista Honorable Hashim Hussein Hashim Fage. A yi sauraro lafiya.
In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praise is due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the seals of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the members of his household, his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa Al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, and those who follow his footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulman jihar Kano da na Najeriya da na West Africa da na duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka gani, a yau ranar Alhamis 26 ga watan Zulhijja, hijira 1442, wanda ta yi daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka alkawarta, wannan shiri da zai zo kashi na biyu, wato season 2, wanda mun gabatar da kashi na ɗaya ranar 26 ga wannan wata, wanda yau Allah cikin ikonsa mun sake haɗuwa domin mu gabatar da zama na biyu. To, kamar yadda na riga na buɗe da addu'a, kafin mu tsinduma cikin abin da ya tara mu, akwai abubuwa guda 12 wanda za mu yi shimfiɗa a kansu, wanda sai mai sauraro da kallo ya fahimce su, ya gane su, sannan zai san ina muka dosa daga kuma ina muke. A mai kallo da sauraro, kamar yadda ka sani, wannan shiri yadda muka mai suna "Shin da gaske Sheikh Abdul Nasir Kabara ya zagi Annabi?" Wannan shine sunan wannan shiri da muka yi, wanda an yi zama na ɗaya, yau kuma muna kan zama na biyu. To da farko, kamar yadda abu na ɗaya da zan shimfiɗa a kai, kamar yadda muka sani, har izuwa yau dai ni ban samu labari cewa an canja ko an goge sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara. Kamar yadda muka sani, a wancan zaman na faɗi ayoyi da hadisai wanda na dogara da su wajen gabatar da wannan shiri da kuma shi wannan sashe na constitution, wanda shine kundi da ake tafiyar da mulki a Najeriya gabaki ɗaya. To yau zan tsallake Tafi kai tsaye ga shi saboda za mu yi abubuwan namu ne a gurguje. Kamar yadda muka sani, shi wannan sashi, kamar yadda za mu gani na 39, ƙaramin sashi na ɗaya, it is the right to hear and be heard, wato ‘yanci ne wanda aka ba duk wani ɗan Najeriya da a ji shi ya kuma ji, including the freedom to refuse to voice out. Ya haɗa kuma da ‘yanci wanda in ka ga dama ka yin ma magana. Every citizen is entitled to freedom of expression. Kowane ɗan ƙasa yana da ‘yanci, yana da dama da zai yi bayani, including the freedom to receive and impart information, wanda wannan ‘yancin ya haɗa da ya karɓa ya kuma yaɗa duk wani bayani and ideas da wata fahimta without interference, ba tare da an tsangwame shi ba. Accordingly, saboda haka, no person should be denied the freedom to express himself. Wannan tsari, wannan kashi yana cewa ba a yadda a hana duk wani mutum ya bayyana kansa, either orally, ko ta harkar baka da baki, or in writing, ko a rubuce. Every person is free to write. Kowane ɗan Najeriya yana da damar ya rubutu, to publish materials, ya buga abubuwa, whether in form of a book, ko a littafi, newspaper, ko a jarida, magazine, ko a mujalla, pamphlet, ko a ƙaramar takarda, and state therein, sannan ya bayyana a ciki, his views, wato fahimtarsa, or opinion, ko ra'ayinsa, as regards certain things or ideas, kamar yadda ya shafi wasu abubuwa ko wata fahimta da ya riƙa. To wannan shine abin da sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya ya yi bayani a kai, wanda kamar yadda muka faɗa a wancan zaman, wannan sashi da shi muka dogara wajen gudanar da wannan wayar da kai da muke wa al'umman musulmin Najeriya da na West Africa gaba ɗaya. Abu na biyu, kamar yadda za mu gani cewa it is pertinent to note that, cewa yana da matuƙar mahimmanci mu san cewa the way soldiers were trained to kill and destroy, yadda aka wato horar da sojoji su kashe, su rusa, su tarwatsa duk wanda zai kawo mushkila a Najeriya. The way police were trained to prevent and detect crimes and apprehend offenders. Yadda aka horar da 'yan sanda da su binciko, su kuma gano, su kuma hana aiwatar da barna, sannan su kama dukkan wanda ya aikata barna. The way doctors were trained to save lives, treat sick and injured people. Yadda aka horar da likitoci da su wato ceci rayuka, su kuma kula da mara lafiya da mutanen da suka ji ciwo. The way engineers were trained to plan, build, manage, and construct and constrict something by using scientific method. Yadda aka horar da injiniyoyi su gina, su tsara, su aiwatar da wani abu ta hanyar amfani da hanya ta kimiyya. The way journalists were trained to inform, educate, and entertain the general public. Yadda aka horar da 'yan jarida, aka horar da su su ilmantar, su faɗakar, kuma su nishaɗantar da dukkan al'umma. We the lawyers, mu lauyoyi, as ministers in the temple of justice and the promoters of the rule of law, were trained to fight injustice and ensure justice is done, and justice must not only be done, but be seen to have been done. Yadda aka horar da waɗannan mutane, mu ma haka lauyoyi aka horar da mu da mu yaƙi zalunci, mu tabbatar da an yi adalci, ba kawai a yi adalcin ba, adalcin nan a gan shi a aiwace, a gan shi a kuma aikace, a iya taɓa shi, a iya ganinsa. Sannan, we the lawyers were trained not to be afraid of telling and showing the truth, even against our own clients. Haka aka hore mu Da mu nuna da kuma mu faɗi gaskiya, ko da mutum ya ɗauke mu aiki, mu faɗi gaskiya a kansa. Saboda haka wannan abu da muke yi aiki ne wanda a kansa aka hore mu, a kansa aka gine mu, ba tare da tsoron wani ba, ba tare da shakkar wani ba. In dai mun ga gaskiya, za mu nuna ta, za mu faɗe ta. To wannan shine abu na biyu na ita ainihin wannan shimfiɗa da zan yi. Abu na uku, kamar yadda muka sani, mai sauraro, duk wanda yake sanya min raddi akan wannan bayanai da nake, ko yake son ya yi sharhi, ko ya faɗi wani abu, to a gaskiya ta inda aka hauta nan ake sauka. In kana son kamar raddi a wannan abubuwan, wallahi sai ka bi ta hanyar da na bi. Yadda na yi wata 6 ina bincike akan wannan lamari, to kai ma in dai kana son ka mun raddi na adalci na gaskiya, to kai ma sai ka yi wannan at least wata 5 zuwa wata 6. Amma kwana ɗaya, sati ɗaya, wata 2, wata 3, sai dai ka yi bidin-bidimarka, amma ba za ka iya yi min raddi akan wannan abubuwan ka ba. Kai ma sai ka tsaya tsayin daka, babu dare babu rana, ka yi bincike irin wanda na yi, sannan za ka iya min raddi. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, jama'a, wannan shirin ba maganar handa ganda da tantanin muƙwallato ba ce, ba maganar adabin baka da adabin zamani ba ce, ba maganar rubutun zube ba ce, ba maganar wasan kwaikwayo ba ce, magana ce wacce aka ɗana wa musulunci tarko, aka sa al'umman musulmai a cikin ruɗu da ruɗani. Wannan shine ainihin akan abin da ya sa nake wannan bayani. Yahudi da Nasara sun naɗa wa musulunci tarko, an kuma sa al'umman musulmi a cikin ruɗu da ruɗani. To, ba don Abdul Jabbar ko masu rigima da shi nake wannan shirin ba. In dan magana Abdul Jabbar ce, wallahi ba zan wannan shirin ba. In dan magana masu rigima da shi ce, wallahi ba zan yi wannan shirin ba. Sai don ƙoƙarin cire wancan tarkon da aka naɗa wa musulunci, wanda Yahudawa da Nasara suka yi shi. Wannan shine dalilin da yasa nake wannan program, domin a yi ƙoƙari a cire wancan tarko, a fito da musulmai daga cikin wannan ruɗu da ruɗani da aka sa su. Kai, ni sai yanzu ma na gano hikimar da Allah ya sa ma na zama lauya. Sai yanzu na gano, ashe don wannan aikin ne. Wannan ruɗu da aka sa al'umman musulmai tun daga 4 ga watan Fabrairu zuwa yau. Al'umman musulmai an rikita su, an ruɗar da su, wasu sun rasa me wa za su bi, wa za su kama. To sai yanzu na gano ashe hikimar da Allah ya sa na zama lauya, ashe wannan aikin zan zo na yi. To alhamdulillah. Saboda haka wannan program da za mu abu na biyar, duk wanda yake son ya same shi, kamar wancan da muka yi na bidiyo ɗin an kakkasa shi, wasu sun kasa shi gida uku, wasu sun kasa shi gida shida. To, na audio ɗin shine aka bar shi awa 3 da minti 24 ɗin nan. To, da wancan da muka yi, duk wanda yake son ya same shi, da wannan da muke yi, duk wanda yake son ya samu, idan ya je Khadija Musa Bala Islamiyya, akwai masu downloading, in Allah ya yarda, da ya je da wancan da muka yi, da kuma wannan da muke yi yanzu, duk wanda ya je yana nema, don ka a gaya mutum wane ya ce kaza ko wane ya yi kaza, kawai ya ɗauka shi ma ya yaɗa. To duk wanda yake buƙatar wannan audio ko bidiyo, idan ya je Khadija Musa Bala zai ga masu downloading a wajen. To in ya ce ga abin da yake buƙata, za su bashi. Abu na shida, kamar yadda na faɗa a wancan zaman na farko, who are my target audience? Don suwa nake wannan shiri kuma suwa nake buƙatar su saurare ni? Kawai zan maimaita a gurguje kamar yadda na faɗa a wancan zaman, mutane sun kasu kashi uku: akwai masu rigima da Abdul, akwai kuma masoyansa, sannan a tsakiya akwai mutane waɗanda gaskiya suke nema. To kamar yadda na faɗa a wancan zaman, yanzu ma wannan shiri ya Mai da hankali ne akan mutane, wato waɗanda ba sa can ba sa nan, wanda suke neman gaskiya. Shin da gaske Abdul Jabbar Nasir Kabara ya zagi Annabi? To waɗannan mutanen su wannan shirin ya shafa. In kai ɗan adawarsa ne, wannan shirin bai shafe ka ba. In kai masoyinsa ne ko almajirinsa ne, wannan shirin bai shafe ka ba. Abu na bakwai, the scope of the research. Wato wannan bincike da na tsawon wata 6, kamar yadda na faɗa, wayannan abubuwan duk zama idan mun zo za mu ringa maimaita su saboda they are very vital and pivotal. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, wannan bincike da wannan program ya ta'allaka ne kaɗai akan shin da gaske Abdul Jabbar ya zagi Annabi, no more, no less. Saboda haka wannan shine scope ɗinmu. Sannan the research methodology, hanyoyin da aka bi wajen shi wannan bincike, kamar da yadda na faɗa a can, shi wannan bincike ne wanda yake ake ce mai doctrinal, wanda ya shafi reading books, journals, newspapers, magazine, listening to audio clip and watching video clip. Sannan ya shafi non-doctrinal research, abin da ya haɗa collecting of facts and data through interviews, questionnaires, and observation from target groups or audience. Also, data are collected through primary and secondary sources, and random sampling is also used while conducting this research. Wannan su ne methodology da aka bi wajen bincike na wannan abu da muka fara gabatarwa tun 26 ga wannan wata na takwas. Abu na tara, kamar yadda mai sauraro ya ji jiya ranar Laraba, kwamishinan addinai ya fito ya yi magana ta minti 5 wanda yake min raddi akan zama na ɗaya da na yi akan wannan shiri. To, immediately ya gama, akwai wani gidan rediyo a ƙasar America sun kirawo ni, sun ce suna son su ji me zan faɗa akan wannan abubuwa da shi Baba Impossible ya faɗa a kaina. Wanda duk duniya ta ji na yi shiri a wannan gidan rediyo na Kibla da yake ƙasar Amurka na tsawon minti 30, da abin da ya kamata na faɗa na faɗa, kuma duniya ta ji. Yanzu kawai abin da zan yi, wato ɗauraya zan yi da kuma shanya. Kamar yadda kowa ya ji a jawabansa, ya ƙalubalance ni akan abu uku, cewa lalle lallai za a sa 'yan sanda su kama ni in je na yi bayani akan wannan abubuwan. To sai na mai uzuri, tunda ba magana ake ta adabin baka da adabin zamani ba. Wa ya gaya mai mutum idan ya bincike yana rubutu za a titsiye shi sai ya faɗi a ina ya samo bayanai, a ina ya samo information ɗinsa? Wanda research ne, methodology ɗin gashi yanzu na yi bayani. Idan kana son ka yi reacting akan abin da mutum ya bincike ko yake rubutu a kai, sai ka jira sai ya gama rubutunsa. A ƙarshen littafin akwai abin da ake cewa references and the bibliography. A nan zai yi bayanin duk abin da ya samo, da ina da ina ya shiga, da me da me ya samo. Yadda ba a titsiye ɗan jarida sai ya faɗi hanyar da ya samo labari, haka marubuci mai yin bincike shi ma ba a titsiye shi a ce sai ya faɗi a ina ya samo bayanin da yake rubutu a kai. Sai a jira sai ya gama. Idan ya gama, sai a ɗau littafin a duba. Idan za a mai raddi, sai a mai raddi shi ma ta hanyar kuma da ya bi. Tun da rubutu ya yi, shi ma ta hanyar rubutu za a mai. To wannan shine abin da ya kamata Baba Impossible ya fuskanta. Amma ya zo yana ta surutai ba kai ba gindi, ya shiga nan ya fita nan, ya kama wannan ya saki wannan. Wanda a yadda na fuskanci bayanansa ma gaba ɗaya bai saurari abin ba. Na yi magana ta awa 3 da minti 24, ya zo an gaya mai wani abu ko ya ji abin da bai fi na minti 3 ba, ya zo yana ta magana a kai. Wanda ajiyar na faɗa, da Allah ya sa ya ji shirin gaba ɗaya sai ya bugo waya ma ya mun godiya, kuma ya ce mai girma gwamna ma yana godiya. Don har na gama shiri na ba inda ne kwamitin ɗin mai girma gwamna, Ƙoƙari nake ma ne exonerating ɗinsa, ne exempting ɗinsa daga cikin wannan lamari da ake cewa ai siyasa ce, wanda har yanzu ina kan bakana, wannan abin ni ban yadda akwai siyasa a ciki ba. Abu ne wanda aka kai wa mai girma gwamna kuma ya gini a kai, ya tafi a kai, wanda na ce da Allah zai sa mai girma gwamna ya bi wannan duk inda aka guguntulo aka daddatso wannan karatun, da zai koma ya ji su, na yi imani shi ma sai ya canja ra'ayi akan wannan batu da ake ta tataɓurza a kai yau tsawon wata 6. To saboda haka shi Baba Impossible ya yi magana, na yi magana ta wajen abu 40 da wani abu, amma ban san me yasa bai bujuro da duka abubuwan da na faɗa ba, sai ya ƙalubalance ni a kansu, amma ya tsaya a uku. Kusan abubuwan da na faɗa masu mahimmanci da masu daraja kusan bai ma ɗauko su ba, sai ya taƙaita a iya guda ukun nan, wanda kamar yadda kowa ya ji ya mun ƙazafi, ya ce ni ba lauya ba ne, ina impersonating na lauya, wanda already na faɗa tun ajiya, aiki ya fara nisa, wanda za mu gurfanar da shi a gaban kotu through direct criminal complaint, sannan daga baya kuma mu shigar da civil, wanda kowa ya ji abin da ya faɗa. Ni ba lauya ba ne, shiga nake yi wacce ba ni da lasisi. To saboda haka duk zai yi bayani insha Allahu a gaban kotu. Sannan ya yi magana cewa na ce wannan program da na yi, na ce duk wannan ta taɓurza da ake yi a kan Malam Abdul, na ce ba ana yin ta ne saboda an zagi Annabi ba. Wannan har yanzu ina kan wannan baka. Mai sauraro, idan ka ji yanzu abin da zan faɗa kuma ka je ka bincika, za ka yadda da ni cewa eh, duk wannan rigimar da ake yi, juya abin aka yi, aka ɗau sama aka maida ta sama domin a wato a kawar da hankalin mutane, yadda idan aka fito da rigimar a haka to mutane ba za su saurara ba, ba za kuma su gane me ake ba. Shi yasa ya ce zan yi bayani akan wannan, to ga bayanin a taƙaice. Idan kana son ka san yes, tabbas duk wannan rigima da ake yi ba magana ce ta an zagi Annabi ba, magana ce ta wayannan malaman da na lissafa a wancan zaman. Idan mai kallo da sauraro yana so ya tabbatar da haka, ya je ya saurari karatun ko lakca da shi Abdul ya yi, wacce aka yi mata suna da Raddi ga Hawariju, wanda ya yi ta ne akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Na biyu, a saurari ko a ga lacca da Abdul ya yi akan nasiha ga mutanen Haɗeja, wanda ya yi wannan karatun ne akan Malam Shehu Shehu Mai Hula. Na uku, idan aka saurari ko aka ga lacca Abdul mai suna Raddi ga 'yan Faira, wanda ita kuma wannan ya yi ta ne akan wato Ibrahim Inyas. Na huɗu, idan aka saurara ko aka ga lacca mai suna Komai Aka Yi da Aura, wacce ya yi ta ne akan Malam Karibu Nasiru Kabara. Na biyar, idan aka saurari laccar Ta Taɓurza, wacce ya yi ta ne akan Profesa Abdallah Sale Pakistan. Na shida, idan aka saurari laccar A Kazubu Ibn Taimiyya, ko aka duba littafin Muqaddimatul Azifa ko Ababil, wanda waɗannan abubuwa duk yayi su ne akan Ibn Taymiyya. Na bakwai na ƙarshe, idan aka saurari lakcar Shehu Usmanu Ba Tatsuniya Bane, wanda ya yi shi ne akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To mai kallo da sauraro, ka daure ka koma ka saurari waɗannan lakcocin na Abdul Jabbar, za ka tabbatar da cewa wannan rigimar tabbas akan waɗannan malaman aka faro ta, saboda ya yi lakca, ya yi musu raddi da abubuwa da dama, sai ya zamana bari a ta wace hanya za a rama abubuwan da ya faɗa, wanda in mai sauraro da kallo ka bi waɗannan karatuttuka, wallahi za ka tabbatar da cewa Wannan duk abu da ake yi akan waɗannan malaman ne, aka juya aka ce akan zagin Annabi ne. To yadda na lissafa, da Allah mai sauraro ka je ka nemi karatuttukan nan ka ji, za ka samu wato tabbas cewa abin da na faɗa cewa duk abin nan da ake akan waɗannan malaman ne, za ka samu cikakke bayani akan wannan. To wannan shine akan abin da Baba Impossible ya ƙalubalance ni cewa na ce duk wannan ta taɓarza da ake ba akan zagin Annabi ba ne, akan zagin waɗannan mutanen ne. Wannan abin haka yake, haka yake, haka yake. Kuma idan mutum zai adalci ya koma yadda na bi waɗannan karatuttukan daga farko har ƙarshe, a nan na gano, a nan na ciro cewa tabbas wannan rigima juya ta akai akan waɗannan malaman guda bakwai aka gini wannan rigima. Ya zamana idan an fito da ita a haka, mutane ba za su ji ba, mutane ba za su saurara ba. Abu na biyu da shi Baba Impossible ya mun wato a raddi a kai, cewa na ce an zauna a Kaduna, a nan aka yi shirye-shirye, a nan aka yi ƙulle-ƙulle na wannan abubuwa duk da suke faruwa. Hakan ne, har yanzu ina kan bakana, a Kaduna aka zauna, a nan aka ci aka sha, aka yi ƙulle-ƙulle, aka yi kwance-kwance, aka tsara duk wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka dangane da wannan magana, abin da zan ce a nan, duk malamin da ya san bai je wannan meeting ɗin ba, sannan kuma a wancan zaman da na yi, na ambaci sunan shi a waɗanda suka je. To saboda haka kada ya ƙasa a gwiwa, ya maza maza ya tafi kotu don ta bi mai haƙƙinsa. Kamar yadda ni ma yanzu nake ta shirye-shirye na gudanar da Baba Impossible a gaban kotu, tunda ba shi da immunity, gwamna da mataimakin gwamna su kaɗai suke da immunity. So da haka duk malamin da ya san bai je ba, kuma a zaman da na yi na faɗe sunan shi ya je, to saboda haka a gobe ma zai tafi kotu bai ce na mai ƙazafi. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan magana. A Kaduna aka zauna, a can aka yi ƙulle-ƙulle, malamai daga kowane ɓangare na wannan ƙasa sun je. Saboda haka in ka san baka je ba kuma na ambaci sunanka ka je, to tafi kotu. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa ana. Sai abu na uku na ƙarshe, ya ce na ce ƙasashen waje sun shigo. Tabbas akwai sa hannun ƙasashen waje a wannan lamari. To amma da yake labari aka bashi, bai tsaya ya ji abin da zuciya ɗaya ba, akwai wani abu a ransa, shi yasa ba zai fuskanci bayanan da ne ba. Issue na ƙasashen waje, mai kallo da sauraro, ka saurara ka ji ta yadda ƙasashen waje suka shigo. Kamar yadda muka sani, dukkan wayannan ƙungiyoyi da wayannan ɗariƙu da muke da su a Najeriya, jihar Kano ita ce kamar abin da ake cewa hub, wato ita ce cibiya. Kusan musulman da suke jihar Kano, in za ka kasa su sai ka ɗebo na ƙasa-ƙasa, aƙalla ƙasa biyar a Afirka za ka iya samun musulman da suke Kano. To sai ya zamana duk waɗannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci hankalinsu yana kan jihar Kano. Ta ya za su ringa samun magoya baya? Ta ya za su ringa samun mabiya? Su ringa bin waɗannan ƙungiyoyin nasu. Duk ƙungiya ko duk ɗariƙar da ta samu jihar Kano, to za ta ga kamar ta samu ƙasa biyar ne a Afirka. Wannan shi yasa ƙasashen duniya inda wa'annan ƙungiyoyi da wa'annan ɗariƙu suke da tasiri, gaba ɗaya hankalinsu ya dawo jihar Kano. Suna aiko da kayan aiki da tsari na yadda za a ringa jan hankalin mutane, na yadda za a ringa wa'azi, na yadda za a ringa gudanar da abubuwa wanda suka shafi wannan ƙungiya ko kuma wannan ɗariƙa. Kamar yadda muka sani, ƙasar Saudi Arabiya tana turo da kayan aiki, tana turo da tsari akai-akai na yadda za a yaɗa manufarta wacce ita ake yi a can. Ƙasar Iran tana aiko da kayan aiki ga shugabannin wa'annan ƙungiyar ko wannan ɓangare na addinin Musulunci don a yaɗa wannan aƙidar tasu
A kuma janyo hankalin mutane. Idan muka ɗau ƙasar Senegal da Mali, suna aiko da kayan aiki da tsari a jihar Kano, domin jihar Kano duk Afirka ita tafi kowace jiha yawan musulmi. To ƙasar Mali da ƙasar Senegal suna aiko da kayan aiki da tsari don a karɓi mutane, don a yaɗa wannan manufar tasu. Haka idan muka ɗau ƙasar Morocco da Iraq da Sudan, su ma suna aiko da kayan aiki da tsari a jihar Kano, suna ba wa shugabannin ƙungiyoyin da shugabannin ɗariƙa domin a yaɗa wannan manufar tasu. To abin da ya faru, sai daga can sai suka fuskanci ya haka. Duk kayan aikin da suke turowa da tsarin da suke turowa, ya magoya bayan su maimakon su ringa ƙaruwa sai raguwa suke. Sai aka yi bincike, sai aka gano wai wani ne yanzu shi ya fito, shi Malam Abdul Jabbar shi ne wai duk yake kwashe wa'annan mabiyan daga kowane ɓangare. Da suka fuskanci haka, sai suka rage turo da kayan aiki da tsari wajen kashi 30 zuwa 40 aka rage turo da shi jihar Kano. Sai shugabannin wa'annan ƙungiyoyin da ɗariƙun nan suka ga to me ya faru ne? Da suka bincika sai aka ce ai abin da muke turowa a yi da kuɗin ba a yi. Muna gani gashi wani mutum gashi nan shi shi kaɗai sai haɗa mutane yake, sai ya haɗa mutum miliyan 1, ya haɗa mutum miliyan 1.5. Me yake faruwa? Saboda haka dole mu rage abin da muke turowa da abu saƙunan da muke aiko da su. To wannan shine dalilin da ya sa wato ƙasashen waje suka shigo wannan lamari, musamman waɗannan ƙungiyoyin da ake da su na wannan ƙasashen da na lissafa yanzu. Ba wai issue ne na gwamnatin ƙasashen ba, babu ruwan gwamnatinsu. A'a, issue ne na wayannan ƙungiyoyi da ake da su a waɗannan ƙasashen da na lissafa. Kowace so take ta yi ƙarfi a jihar Kano, saboda duk ƙungiyar da ta yi ƙarfi a jihar Kano, jihar Kano ita kaɗai sun ce daidai take da ƙasa biyar a Afirka. Shi yasa hankalinsu gaba ɗaya yana jihar Kano. Ake an tayo da kayan aiki da tsari. Shugabannin su ringa rena wa magoya bayan su hankali, suna yin wani waje da abin. Su kuma can ƙasashen waje suka rage turowa. Aka ga tofa tun daga dalilin da suka faɗa su ƙasashen waje cewa ta ya suka yi sakaci suka bar shi wannan Abdul ɗin karatunsa yake ta yaɗuwa, yake ta haɓaka, ba jihar Kano ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, ba Afirka ba, har ya fara fita ƙasashen duniya, kuma karatun ya fara tasiri. Haka na ji a BBC sun faɗa cewa his teachings is flourishing a BBC sakamakon karatuttuka da yake yi. Sai ya zama to idan aka bar Abdul ya ci gaba da wannan tsare-tsare, to fa tsari da ake karɓa da kayan aiki daga ƙasashen waje fa daga 40% zai koma 70%, daga 70% zai koma 90, sai dai su ringa aiko da 10%. Wannan dole ta sa aka haɗu, aka yi ta ƙulle-ƙullen da aka yi a Kaduna tare da shugabannin wa'annan ƙungiyoyi na da suke ƙasashen waje, su ma suka ringa ba da shawara, suka ringa kawo input, to a yi kaza, a yi kaza, yadda dai za a karya shi, yadda za a murguɗa shi, yadda zai zamana zai daina tasiri. Mai kallo da sauraro, ba ka bi na ba shi rantsuwa, wannan shine abin da ya shigo da ƙasashen waje cikin wannan abu, cewa Abdul yana kwashe mabiya, yana ɗebe mabiya shi shi kaɗai, na kowane ɓangare kuma, na kowane ɓangare suna zuwa karatunsa, karatunsa kuma yana ta haɓaka. To shi yasa dole shugabannin wa'annan ƙungiyoyin, ba wai gwamnatinsu ba, shugabannin wannan ƙungiyoyin na ƙasashen waje dole suka rage kayan aiki da tsari da suke turowa. Kuma dama sun fuskanci shugabannin su wa'annan su kaɗai suke ci, ba sa ba magoya bayan su, rena musu hankali kawai suke yi. To magoya bayan za ku gane, ku gane kuma ku tashi. Tsarin da ake karɓowa ba ba ku suke ba, su kaɗai suke cinyewa, duk da cewa yanzu ya yi shrinking, ya yi dwindling, Abdul ya sa an rage. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dole a haɗa ƙarfe da ƙarfi domin a zo a yi duk wannan abin da aka yi domin a ga bayansa, in yi so su ta kwashe magoya baya. To wannan shine ta yadda ƙasashen waje suka shigo wannan tsari na Abdul Jabbar.
Sannan abin da aka yi a Kaduna, zan maimaita, duk malamin da ya san bai je wannan meeting ɗin ba, ya ji kuma a wancan zaman na faɗi sunan shi ya je, to don Allah don Annabi ya tafi kotu, kotu ta karɓan mai haƙƙinsa. To wannan shine abu uku da Baba Impossible ya challenging ɗina cewa zan yi bayani. To yanzu ga bayanin nasu na yi. Duk kuma inda yake so a je a yi bayanin, ina jira, za a je a yi. Wannan shine abin da ya shafi abin da Baba Impossible ya faɗa jiya, wanda amma yadda na faɗa ni ya bani mamaki. Kamata ya bugo waya ya mun godiya, ya ce mai girma gwamna ma yana godiya. Har ne program ɗina na gama, ni exonerating ɗin gwamna nake, tunda ni ban yadda da siyasa ba a cikin wannan lamari. Na faɗa da siyasa sanda ya koma 2019, tun a lokacin zai ɗau mataki akan Abdul Jabbar, da kuma lokacin da malaman nan suka ta kai mai maganar ya dakatar da shi, ya ƙi, ya ce sai an kawo hujja, kuma ya gini akan hujjar da aka kawo. Dan me zan ce ko da laifinsa? Dan me zan ce da laifinsa? Su dai shi Baba Impossible, abin da yasa yake ta wannan ɓaɓatin, yake ta tada shekarar wuya, ya san me zai faru idan ƙwan ya fashe. Ya san gamuwarsa da shi mai girma gwamna, ya san me yake zuwa ya gaya mai, ya san me yake zuwa ya kai mai. To idan abin ya fito, he will be the first victim to be shown a red card. Shi yasa yake ta wannan abubuwa. Kuma sai an tafi, wallahi sai an tafi, ko ana kuka ko ana da yarya. Baba Impossible, wallahi sai ka tafi, sai ka zama tarihi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka tafi. Kuma mai girma gwamna zai gane, kuma zai gane kai ne kake ta kulle kullen abubuwan nan. Kuma wallahi mai girma gwamna, kai hankali da shi. Wallahi kai hankali da shi, mai girma gwamna. Baba Impossible, ka yi hankali da shi. Ina gaya ma wannan, eh, kura ce da fatar akuya. Yes, he is a green snake in the green grass. Kaga sai abin da hali yayi. To haka yake, mai girma gwamna. Wallahi kai taka tsantsan da Baba Impossible. Wallahi mai girma gwamna, ka faro abubuwan ka, jama'a yanzu suna ta Allah san barka, kana ta aiki a Kano, kana ta zuba aiki. Amma wallahi in kai wasa, Baba Impossible zai sa a ƙi ganin aikin nan. Mai girma gwamna, kai hankali da shi, kai taka tsantsan da shi, ka san irin meeting ɗin da zaka ringa yi da shi, ka san irin meeting ɗin da zaka ringa yi da shi. Saboda haka Baba Impossible, duk babatun da zaka ka je kai ta yi, sammaci tana nan zuwa, sai ka je sai ka yi bayani. Yawwa, ba ka da immunity, kai ba gwamna ba ne, ba kuma deputy gwamna ba ne. Saboda haka wannan abu ukun da ka faɗa ga su na yi bayani. Ka sake fito da wasu, ka je ka ji zaman da nai na awa 3, ka bujuro da guda 30, zan baka amsa wallahi. To wannan kenan. Saboda haka muna kan abu na tara. Abu na 10 kafin mu shiga ainihin abin da ya tara mu a nan. Jama'a, kamar yadda kuka sani, karatu ba ƙarya ba ne, bincike ba ƙarya ba ne, haka rubutu ba ƙarya ba ne. A san wannan, jama'a. Saboda haka duk wanda zai min raddi ko duk wanda zai min reaction akan abin da nake, wallahi sai ya bi ta hanyar da na bi zai iya min raddi, sai yayi at least wata 5, wata 6, shi ma yana bincike, yana bankaɗo abubuwa, sannan zai kamar shi Baba Impossible jiya. Kun ga ai na yi magana akan abu 40 da wani abu, ya kasa, sai abu uku ya ɗauko, kuma gashi na warware mai su. In yana da wasu, ina jira ya sake fito da su. To wannan abu na 10 kenan. Abu na 11, kamar yadda muka sani, Baba Impossible ya zunguro sama da kara, ya ɗauko Dala da Goron Dutse ba gammu. Da na ce zama uku za a yi, to yanzu ya koma bakwai. Bakwai za a yi, ba uku ba. To da haka Baba Impossible, ka shirya, ka shirya, ba ka ji komai ba, ba a kuma yi komai ba. Kuma mai girma gwamna, kai hankali da Baba Impossible. He is a green snake in the green grass. Yes, he is a wolf in the goat skin. Wannan kenan. Saboda haka zama yanzu muna na biyu, saura biyar zai biyo baya. Abu na Na 12 na ƙarshe, kamar yadda na faɗa a wancan zaman, ina roƙon masu kallo da sauraro su yi wa Allah, su yi wa Annabi. Kada kawai a zo a baka labari barista ya yi magana a kan Abdul, kawai sai ka yanke, ai goyon bayansa yake, ai kaza yake. Kai baka ji mene ba, baka ji abin da na faɗa ba, sai ka yanke hukunci kawai ka ce ga abin da na ce. So saboda haka, kamar yadda na kira a wancan zaman, mai kallo da sauraro, duk abin da na faɗa na gaskiya a daure a ɗauka, duk abin da na faɗa na san raina a yi watsi da shi, a yi fatali da shi, duk abin da na faɗa na kuskure ko na tuntuɓan harshe a yi afuwa, kada a yi zagi. Ni ba mala'ika ba ne, ba kuma annabi ba ne, zan iya daidai, zan iya kuskure, amma abin da aka ji na gaskiya, ko ƙwaya ɗaya ne ka tabbatar gaskiya ne, ɗauki, zai ma amfani. Kamar yadda na faɗa, tarko aka sa wa addinin Musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma an jefa al'umman musulmai a cikin ruɗu da ruɗani. Shi yasa Allah ya ƙaddaro na zama lauya domin na zo ne wannan aikin. Ke yanzu na gano hikimar Allah da dalilin da yasa na zama lauya don wannan aikin. Saboda haka ni in na gama wannan aikin ma, alhamdulillah, na sauke nauyina na lauya. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine shimfiɗar da zami yanzu. Za mu shiga ainihin littafin. Kamar yadda muka sani, sunan littafin A Hero or a Zero of 21st Century, A Saga of Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Kamar yadda na faɗa wancan zaman da muka yi, chapter 1 muka yi da chapter 3 da rabin chapter 4. Yanzu za mu yi chapter 2, mu ƙarasa rabin chapter 4. In ya so sai mu ga kuma a zama na gaba kuma chapter nawa za mu ɗauka. Kamar yadda na faɗa, na gama chapter 9, yanzu rubutunta ina kan chapter 9. Za mu shiga 10, 11, 12, 13, 14. Kai, Baba Impossible ma ya kamata a ƙirƙirar mai chapter a littafin nan. Insha Allah za a ƙirƙirar ma chapter ka ta kanka, za a fito da abubuwa wanda mutane ba su sani ba a kanka, za su sani. Ai ka tsokano tsuliyar dodo, Baba Impossible, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka jira, aiki yayi nisa, za ka je gaban kuliya ka yi bayani insha Allah. Saboda haka yanzu za mu shiga chapter 2. Kafin mu shiga chapter 2, a nan za mu tsaya a season 2 episode 1. In Allah ya yarda, yanzu za da mun gama wannan, za kuma mu koma issue na season 2 episode 2 kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An yi wannan zama ne yau ranar Alhamis, 5 ga watan 8, shekara ta 2021. Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi mu a unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture, ko ya nemi mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗu a zama na gaba.